Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 8 ga watan Jumada Ula, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 10 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu na filin Afirka mu farka, Alhaji ya fara da batun siyasar duniya, inda ya fara da batun zaɓen Amurka wanda aka gudanar a makon da ya gabata, bayan kawo dalilansa da ya sa Donald Trump ya lashe zaɓe tare da dalilan faɗuwar Kamala Harris. A yau ya yi mana fashin baƙi dangance da alaƙar zaɓen ƙasar Amerika da sauyin yanayin siyasar duniya a game da lashe zaɓen Donald Trump. Abin tambayar a nan shine, shin Donald Trump zai iya kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya, Iran da Isra'ila, da kuma yaƙin Ukraine da Rasha, ko kuwa? Alhaji ya yi mana fashin baki tare da bayani akan yiwuwar hakan kamar yadda za ku ji shi a cikin filin namu na yau. Alhaji Bubakar ya gangara gida inda ya dawo akan batun siyasar AES, Nijar, Mali, Burkina, inda ya sake magantuwa musamman ma akan yunkurin juyin mulki da aka so a yi wa autan cikin AES, wato Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina. Sannan ya sake gangarawa ƙasar Chadi, inda ya mana batu akan sabon matakin da shugaban ƙasar Chadin Muhammad Idris Deby ya ɗauka na ficewa daga haɗin gwiwar rundunonin ƙasashen Afirka guda biyar wanda suke yaƙi da Boko Haram bisa wasu dalilan nasa. Alhaji Abubakar ya magantu, sannan kuma ya yi mana muhimmin kira ga shugaban ƙasar Chadin Muhammad Idris Deby domin ya farka. Alhaji Abubakar ya gangara inda ya sake taɓo mana batutuwa da dama akan alaƙar Nijar, Algeria da kuma ƙasar Maroko bayan ziyarar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kai a ƙasar. Alhaji ya yi mana ƙarin haske kamar yadda za ku ji tare da muhimmin kira domin Afirka mu farka. To wannan kenan. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken shirin namu na yau tare da Alhaji Bubakar, inda ya mana fashin baki na siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah kuma ya sa mu gane mu kuma farka daga barcin da muke mu 'yan Afirka. Masu sauraro, kafin nan muna sake roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika kwa iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok, YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da muke hutowa mai fashin baki a game da al'amura masu muhimmanci. Don haka ina ma kowa barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Allah saka ma da alkhairi a cikin ƙoƙarin wannan da kake yi, da kai da Malam Habibu Isaka, manaja na Al'umma TV Niger. Kuna ƙoƙari matuƙar gaske na yaɗa wannan manufa tamu ta waye ma 'yan Afirka kai. Don haka shi yasa nake cewa 'yan uwa, duk lokacin da kuka shurara ku riƙa sharing. Yanzu 'yan Najeriya wajen su Kabiru heste sharing, ko a riƙa sharing, ana sharing.
Ana partager wajen su Habibu Isaka kuma 'yan Niger, sai ku riƙa cewa a riƙa partager, partager au maximum kenan, a riƙa yadawa, a riƙa yada. Wannan shine zai ba su ƙarfin gwiwa su da suke wannan aiki. Wallahi aiki ne mai wahalar gaske. Su suke zamana su tsatsara abubuwan wannan duk da kuke gani. Kuma kun gani akwai kuɗin data, akwai wane ne, akwai tamikin su da suke spending, suna sacrifice kin tankin su ne su zo su yi wannan aiki. Kenan ku kama musu sharing kin wannan da za ku riƙa yi, zai riƙa ba su viewers kuma zai riƙa taimaka musu a game da yadda za su riƙa tafiya da ayyukansu. Saboda yanzu yaƙi ne muke na media, yaƙi ne muke na media, kuma yanzu babu wani abu wanda yake isar da sako da gaugawa kamar social media. Dan yanzu duniya gaba ɗaya ta kai yanzu a saman social media take. Wannan kafafe ma yanzu da kuka sani irin na da na wani labarai da wani mi wani su irin wani CNN ko a nan America da wani Fox News, wani MSNBC, wani can horon shi ku kama wani nasu RFI da wani waye. Mutane da yanzu ba sa sauraron, sun san ƙarerraki ne ake yi, ba gaskiya bace ake faɗa. Shi yasa mutane yanzu suka koma suka tare bisa kan social media. Kenan in har kana so ka ci yaƙi yanzu, yaƙi na farko da zaka ci shine na media. To shi yasa muka shiga cikin wannan fagagi don mu waye ma 'yan uwan mu kai, musamman waɗannan ƙasashe namu da suke fuskantar ƙalubale, ƙasashen wannan na AES. To abin da ya sa mu cikin wannan gwagwarmaya kenan, saboda mu hudda waɗannan ƙasashe namu na Afirka daga cikin mulkin mallaka da ake mumu. Mu ka contribution kinmu iya gwargwado wanda za mu wayar da kan 'yan uwanmu waɗanda suke Afirka. To shi yasa muka shiga cikin wannan abu a matsayin na jihadi. Da haka su ma waɗannan su ne masu yin jihadin ma, suna babban jihadi. Shi wannan manaja na Hausar mu TV Kabiru, da shi da Habibu Isaka manaja na Al'umma TV Niger, saman TikTok kuna ganin ta yanzu gashi nan diya na malamai ma ko na Niger, yawanci duka Al'umma TV Niger in kuka tayi za ku same su. Suna wannan ƙoƙarin matuƙar gaske, matuƙar gaske suna ƙoƙari. Allah saka musu da alkhairi, ku taya su addu'a, ku sa su cikin addu'a. Duk wanda suke mu addu'a na alkhairi, Allah muku hiye da haka nan. Allah ya ba ku kuma gidan aljannal firdausi. Da yawa suna mu addu'o'i, kuma wallahi muna karanta comment na gaisuwa da na fatan alkhairi. Allah ya muku hiye da haka nan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasashen mu na Afirka. To don haka bayan wannan zance da na yi na ƙara cewa a ƙarfafa musu gwiwa, to za mu shiga cikin hilin Afirka mu farka. Sahiya ta Lahadi, ranar Lahadi, kowa san iya jire ya ji fashin baki a game da abin da yake faruwa a duniya, shine Afirka mu farka, musamman mu 'yan Afirka. To don haka a cikin wannan hili na yau na Afirka mu farka, za mu yi fashin baki na siyasa ta duniya kuma da siyasa ta gida. Abin da ya shahi siyasa ta duniya, kowa ya san abin da ya faru. Kowa san abin da ya faru a wannan sati wanda ya gabata, shine zaɓe da aka yi a America. Kuma wa ya lashe zaɓe? Kowa ya san wanda ya lashe zaɓe, shine Donald Trump. Trump shi ya ci zaɓe. To wannan shine za mu yi fashin baki na farko a game da zaɓen America da consequences kin shi zaɓen na America a game da yanayi na siyasa na duniya. Da shi zaɓen America zaɓe ne na duniya. Zaɓen America iya impacting kin duk wata siyasa ta duniya ne, saboda America ita ce uwa ake cewa a cikin dai duniya a yanzu. America ita ce super power. Don haka kenan zaɓen America duk duniya za ta mai da ido a bisa kanta, tunda kowanne ko ka ce ya shahe ka ko bai shahe ka ba, sai ya shahe ka d'une façon ou d'une autre. Wannan zaɓen America sai ya shahe ko ina, saboda su suke faɗa a ji a duniya. Kenan za mu yi zance a game da kamar les conséquences donc de cette élection américaine, géopolitique, conséquences géopolitiques et géoéconomiques. Za mu taɓa su anan kuma mu gani pourquoi Donald Trump il a gagné les élections aux États-Unis. Dan mi Donald Trump ya ci zaɓe a Amurka? To me yasa ita Kamala Harris ta yi losing, ta yi raté kin wannan election kin, bata ci ba? Me yasa bata ci ba? Shi me yasa ya ci? Menene kuma hallo ƙalubale shi na wannan zaɓe na Donald Trump? Wannan su ne za mu tantamna a game da shi. Menene a game da yanayi na siyasar duniya, me zai iya sakewa a game da wannan zaɓe na Donald Trump? Tunda wannan c'est un séisme géopolitique, donc cette élection de Donald Trump. To za mu yi magana kuma a game da AES a wannan ɓangare na gaba. Bangare na biyu shine magana a game da géopolitique ta AES, da magana a game da Kaka Debi yanda yake cewa ko ya huta ma. To tunda yanzu ban samu cikakken bayanai ba a game da, na ji dai yawanci les médias panafricanistes là sun huto suna bayanin cewa Shi wannan Kaka Debi ko ya huta ko zai huta, don voila. To zan yi magana a game da shi hutar tashi in ya huta, tunda kamar ya nuna cewa bai ji daɗi ba yanda ƴan uwan shi basu kama mishi ba a game da wannan yaƙi da yake na Boko Haram. Boko Haram yanzu sun kai mishi hari, kuma shi ma yanzu ya koma hilin daga, wanda ni na yi nasiha a can har na yi shi da harshe na Faransai dan ya kai kunnen shi Kaka Debi ya gyara waɗannan kurakurai, kuma ya zo su yi tahiya da shi da ƴan uwan shi na AES. To iya nan iya retropedalage, ya rasa ina zai bi, ya koma ha'ula ha'ula'i, ya koma muzabzabi na baina zalika. To wannan shi yasa akwai kenan maganganu da zan yi a game da wannan shi a harkar nan ta Chadi. Kuma a game da akwai wata matsala da ta taso ina gani, wanda shi ma a nan Burkina Faso an sake yin waɗansu yunkuri, waɗansu wanda duka karnan horon shi ne na nema a yi destabilization Burkina Faso. Don ka fare tilke waɗansu aka so a ba kuɗi su zo su yi ko wani juyin mulki ko wani mi, shi ma wajen a fefere ko 5 miliyar aka musu propose. To kun gani waɗannan mutane ba barin mu ba za su yi, za su yi ta nema mai shi yasa muke neman haɗin kan 'yan ƙasar mu. Waɗannan ƙungiya ta su haɗa kansu, sojojin mu su haɗa kansu, kar su yarda wani abu ya shiga tsakaninsu, kar su taɓa yarda. Kwaɗan gidan duniya kale kai ka ka mai da ƙasar ka baya. Yanzu wannan sovereignty kinmu ne muke nema, waɗannan ƙasashe guda uku kenan ba za a bar mu ba lahiya. Sovereignty ba ta samuwa haka, dole sai an yi sacrifice, dole ne sai mun yi sacrifice kanmu. Shi yasa mu ma muka shiga cikin wannan, muke taya wannan abu, muke ba da nasiha, muke ba da conseil ga 'yan ƙasashen nan mu haɗa kanmu. Sojoji ku haɗa kanku, kadda wata baraka ta samu tsakaninku. 'Yan ƙasa mu haɗa kanmu, kadda waɗannan turawa su samu galaba a gare mu. Kuma alhamdulillah akwai daga cikin wanda suka yi 'yan tawaye aka ce sun dawo sun ajiye makamai, ƙungiya ta su Madaki. Daman kullum conseil kin da muke yi na a dawo ne. In ɗan uwanka ya bijire, to na farko kai ta mishi nasiha, kai ta mishi nasiha. Mai jin nasiha sai ka ga ya dawo, wanda bai jin nasiha kuma ƙarshen ta sai ka gani ya je ya gamu da abin da ake mishi gudu. To mu muna encourager duka waɗanda suka shiga cikin wannan al'amari na ta'addanci. Nasaru ba son ku baske ba, ƴan uwanku ba ne. Ya za a yi wani ya zo ya baka kuɗi dan ka zo ka tarwatsa ƙasarka? Wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu? Wannan sai ɗan Afirka ake ma haka. Nasaru suna da matsaloli, amma ba za ka taɓa gani nasara ya ɗauki makami ya ce bari ya je yaƙi ƙasar shi. Sai a bakin mutum ake samun wannan matsala. To alhamdulillahi kenan su wannan Madaki da suka ajiye wannan ba koshe su ba za a yi ta yi wane ne, abin da ya huce ya huce. Yanzu sun ce sun zama salihan bayu, sun dawo sun gane kuskuren su, shikenan voila, sai a ci gaba kuma hallo da nasiha da sauran waɗanda suke riƙe da makamman su ajiye. Ƙasar mu tana da arziki, duk wanda ya zo cikin wannan tahiya insha Allahu ba zai regretin ba, ba zai regrete ba. Donc tout cela waɗanda suka shiga cikin wannan haraka ta ta'addanci, in dai ƴan uwanmu ne ƴan Nijar, aihofin Nijar ne, ƴaƴan halak ne na Nijar, ko ajiye makamai, ko waɗanda suke na Hulani da sauransu, kuna kashe ƴan uwanku, kashe junanku saboda kawai waɗansu da za su zo su muku wankin ƙwaƙwalwa ko a sa muku wani abu na addini a ce muku ba wani jihadi wanda za ka je ka kashe ƴan uwanka, babu shi. Jihadin kuma musulmi za ku je ku riƙa kashewa, ko a ce an zalunce ku ku ɗauki makamai, ba jihadi ba ne kuke. Na gaya muku duk wanda ya je mutu a wannan hanya ya mutu kafiri. To Allah ya shirye mu, ƴan uwanmu da suka faɗa cikin wannan rami na halaka Allah ya huddo su. Su waɗanda ƴan ƙungiya na su Madaki da suka yi ƙoƙari suka ji nasiha suka zo suka ajiye, to wannan abu mai kyau ne. Ka a koshe su, ka a yi wani wane ne, kawai shikenan mutum in ya kuskure ya gane kuskuren shi ya dawo da kanshi ya ce ya ajiye, to shikenan sai a ci gaba da wannan kinsu. Tunda akwai wani suna gani a kamar wannan kuma an kuraje ne in an yi wannan, a'a, ni ban raba da wannan. Wanda dai suka dawo suka ce sun hwasa yaƙar ƙasar su kuma sun gane kuran su sun yi wani kaza kaza, shikenan a karɓe su. A san kuma hallo waɗanda suke na baya, waɗanda suke su ma a yi ƙoƙari a gani mu yi ta nasiha, mu za mu yi ta nasiha. Muna fatan wannan ta'addanci da dabara da nasiha, wanda yake shin nasiha in musulmi ne zaka gani ya yi nadama. Kuma in mutum ya nadama duk abin da ya laifi na baya Allah ya yahe mishi. Ai Allah ya ce sai waɗanda hal aka kama su a bisa kan wannan an musu nasiha, an musu nasiha, amma wanda ya zo aje ka shikenan shi yayi nadama ya ce yayi saranda ya wannan, shikenan magana ta kare, a ci gaba, kar a koma kuma gidan jiya. Aka ce gonan wannan noman goji ake cewa ko, to wannan shine. Donc voilà. To yanzu zan shiga gadan gadan abin da ya shahi na wannan zaɓe na Amerika da aka yi. Zaɓe na Amerika da aka yi a can cikin hasashe na a fashin baki na da na yi, na ce ina gani Kamala Harris Za ta lashe zaɓen America. He na ce ina iya yin kuskure a matsayina na ɗan adam, na ce amma ni a abin da na tahi nake gani zai wahala su bar Donald Trump ya ci, saboda sun yi attempting har sau biyu suna nema su hallaka shi. Wannan neman su hallaka shi, Allah bai ba su sa'a ba suka kashe shi. Sun yi ta nema, kun gani, ya kuɓuta. Wancan zaɓen shi na farko da aka yi, sun hana shi ya yi mulki kwata-kwata, saboda shi Donald Trump anti-establishment ne. Kenan shi ile contre waɗanda ake cewa ginannu ne a bisa kan siyasa ta Amurka, su ne ake cewa establishment, kuma ko 'yan deep states, waɗanda su ne suke ruwa da tsaki a cikin mulki na Amerika. Yawanci ba 'yan siyasa ba ne, a ɓoye suke, 'yan ko kamfaninnika ne ko 'yan abubuwa ne waɗanda duk suke dai suna da hannu ko daga cikin lobby lobby na Yahudawa ko kuma lobby na bindigogi, lobby na magani da sauransu. Waɗannan yawanci da tsahin 'yan siyasa duk su ne wata ƙungiya ce. Wata ƙungiya ce wadda take da ƙarfi, wanda su ne masu faɗa aji. Tunda akwai president na America wanda aka halaka a baya, wanda sakamakon sun ƙi bin abubuwan da su wa'ancan kin 'yan establishment kin da saura ko 'yan deep state kin suka kawar da su. To shi yasa abubuwan da na hararo, na ce kuma Donald Trump, tunda shi yake anti-establishment ne, zai tafasa kwai ne a game da sirri na America da sauransu. A wancan karan ma ai ya ta huddo abubuwa na abubuwa da suke ɓoye, wanda kamar ya ta fallasawa na nuna cewa Alka'ida wannan da ISIS da ake zauwa na America tana cewa aje a yaƙe, sai ce suwa suka kirkiro ta? Ya ce Obama ne da shi da Hillary Clinton su suka kirkiro su. Haka ya gaye shi Donald Trump. Kuma su suka haka ne, nasu ne, su suka kirkiro su. A motaran zaka gani suna cewa suna against them, wane ne wane ne za su yaƙi Alka'ida, za su tare suke tahiya, tare suka tahi Libya, tare suka tahi Syria. Alka'ida su waɗannan proxy kinsu ne, proxy kinsu ne. To Donald Trump ya fasa wannan kwan, wannan ba su ji daɗin shi ba. Bayan haka akwai document waɗanda ake cewa sealed document, ko kuma wanda ake cewa document ne wanda suke top secret, Donald Trump iya taɓa su. To shi yasa 'yan deep state ba sa son harkar Donald Trump. Shi ba ɗan siyasa ba ne, shi ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne, babu ruwan shi. To shi yasa kenan suka yi ƙoƙari su ga sun kawar da shi. Zaɓe da aka zo wancan da aka yi tare da Biden, an huddo corona, an huddo, an yi ababe da dama da na yi bayani can baya, kan in dawo abubuwa sai an yi dai wata iri aka kada shi. To shi yasa a yanzu ma nake jin tsoro, na ce in aka zo aka yin yan deep state zai wahala su bar shi. Shi yasa na ce na tafi da wannan analysis kin, ina gani zai wahala su bar shi ci. Abin da yasa ni na ɗauki wannan, ba ni kaɗai ba, kuma manyan 'yan fashin baki na nan America wanda suka san siyasar America manya da yawa sun tafi da cewa lalle zai wahala ci. Waɗanda suke prediction na election a nan manya-manya sun nuna kawai da wahala ce, saboda su sun san abin da ke faruwa can ƙasa. Irin yanda ni nake hasashen wannan, irin yanda irin hasashen su ne abin da su ma suka hango. To ni da shi ne na tahi. Hal a lokacin nan dan uwana, Allah saka mishi da alkhairi, Muhammad Ataka, ya ce to, ya ce ni dai na ji dai Alhaji Bubakar shi dai ya yi maganganun wannan a game da wannan, ni dai ina gani fa anya za su bar wannan matar ta ci, saboda ka gani ho Hillary Clinton fa, duk da influences kinta da gare ta da popularity kin da gare ta ita a nan America, ba su bar bai Hillary wadda take nasara ce, yanzu za su ɗauki wata rabi baka, babanta Jamaica ne kuma uwarta El India ce, su bakaken ma suna gani kawai ba baka bace, kawai El India ce. Ya ce kai zai wahala. Kuma America ya ce anya, kuma haka ne, har na approving na ce eh, kuma wallahi dan uwana a taka iya da gaskiya, anya da wuya su bar mace ta ci zaɓen nan, al'amarin akwai rikita rikita. Ni dai ina ga na hi tahiya dai da waccan dai gani gaskiya in deep state kin nan da wahala su bar shi ci. To abin da Allah ke yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin, haka Allah ya so. Kenan mu mun kuskure a bisa kan wannan analysis da muka yi. Yawanci da yawa daga nan waɗanda suke manyan analysis, wannan analysis ne su ma sun kuskure. Yawanci duka 'yan pan-Africanist waɗannan sun yi daidai, su sun tafi da cewa kawai daman shi zai ci, shi zai ci, kuma haka ne, kuma su analysis kinsu ita ta tafi daidai, haka ne. Kuma dama a ɗan adam aka ce tara yake bai a cika goma. To abin da muke fata, Allah sa shi zaɓen Donald Trump ya kawo mu alheri mu ƙasashen mu na Afirka, musamman ƙasashen AES da suke neman su fita daga cikin mulkin mallaka. Allah ya sa wannan zaɓe na shi kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu. Wannan shine muke fata, addu'ar da muke yi. To me yasa aka zaɓi Donald Trump zaɓe a nan America? An zaɓi Donald Trump ne bisa kan me? Bisa kan abin da yasa na farko shine economy, na biyu shine immigration, na uku shine Wannan valeur religieuse, wannan abin da yake sa yanzu morale religieuse yanzu ta koma ababe ne wanda Democrat suna banalize, babu ruwansu da harkar addini da sauransu. Na huɗu shine haraka ta yaƙi, musamman yaƙi wannan na Ukraine da na Gabas ta Tsakiya. To waɗannan ababe su ne suka sa aka zaɓi Donald Trump. Kuma da abin da ya ƙara boosting kinshi, wannan assassination attempt kinan da aka mishi. Eh, shine assassination kinan da aka so a hambare shin, wannan ya ƙara mishi power. Kuma da bayan kuma hallo bayan wannan Biden ya fito kuma ya yi magana, ya ce duka supporter kin Trump trash ne, kamar jibji ne, shara ne. To sai ya je ya ɗauki mota ta shara, ya sa kayan shara, tunda shi bandi ne, babu ruwan shi. Kuma Amerika abin da suke so, wannan rigolade kin nashi da abubuwan shi da yake yi, da kawai shi kawai il est authentique quoi. Babu wani il marche pas ses mots, kawai duk abin da ya zo mishi kawai hodi yake. Ba 'yan siyasa ba ne za su yi ta muku ƙarya kuma hallo su ki cika muku guri da sauransu. Shi zai zo ya ga abin da yake kwakwalo shi ne kuma ya ce gashi kawai, wala shi ga abin da zai yi. Wayannan ƙarya suke yi, wayannan they are fake, da fake news. Wayannan le abin ne gashi da suna kin nan, les media là na establishment kamar su CNN, Fox News, MSNBC, ABC, wane ne, dukan su wayannan. Wannan duka duniya ma ta gane cewa in dai za ka riƙa bin waɗannan kafafe na yaɗa labarai ne na ƙarya ne, duka kafafe ne waɗanda suke da tendance. Su waɗancan MSNBC da su da CNN sai dai media na Democrat, establishment ne na Democrat. Wanda kuma an ka ɗauka Fox News, yawanci na Republican ne. To shi Donald Trump hankaka ne, babu ruwan shi da wani Democrat ko wani Republican. Republican suna yaƙa shi da yawa waɗanda suke yan establishment ne, kuma hallo su ma waɗanda suke Democrat suna yaƙa shi, saboda shi ya zo ya ce "Drain the swamp", ya zo ce a zo a yi purge kin duk waɗannan annamimai duka, da Democrat kin da Republican, dukansu kawai 'yan siyasa ne, munafukai ne, makareta ne. To Trump iya ya kasu ne. To su kuma su ma 'yan Republican da lokacin da ya taramkin shi na farko sun yi ta haƙa shi, ya kai suka gani dai ba su iya, duk wanda ya je yaƙi Trump to zai faɗi ne a zaɓe. Ya kasance yanzu parti Republican Trump ya amshe shi, ya amshe parti Republican. Yanzu duk wani senator ko wani gashi da suna congressman in iya so zo ya zaɓe, in ba ya ba aƙida ta Trump ba zai ci ba, ba zai ci ba. To shi Trump populism ne, don populism kin yanzu kenan shi ya kada 'yan demokradiyya, wanda ake cewa populism bai zuwa ko ina kaza kaza. To shi populism kin shi yanzu shi ya kada 'yan demokradiyya. Kamar yanzu yanda kun gani ƙasashe na IS, populism kin ba shi bai je murkushe 'yan demokradiyya wanda suke cewa a nan populism na shirme ne, na wani wane ne, ko ina ba za su tafi ba. To yanzu gashi nan 'yan ƙasa abin da yake damun su, sun gaji da 'yan siyasa. A nan ga America, economy na farko, economy kin America ga inflation, tsada ta rayuwa, abinci tsada. Abincin da zaka je ka saya a da $2 a Walmart, wata babbar kasuwa su ce, yanzu zaka je ka saye shi a $4. To mai yanzu gashi na akwai state wanda ana sa mai a $5. Da mai lokacin nan shi Trump da yake nan, to mai $2 ne, $2.50. To yanzu ya ce kun gani zan iya maido muku wannan. A mutane American kuma aljihunsu ne za su diba. To wannan capitalism kin ya ƙara kashe ƙasar ne da wannan les deux partis là, système de deux partis kuma ya ƙara kashe ƙasar ne. To shine yasa Trump mutane suka bi shi. Ya ka abin shi na farko na kabilanci da sauransu, na cewa a tunda ana nema a mamaye muku kasa, ga su nan za a yi invading kinku, ga immigrant nan na immigration. Yanzu hakan ga a boda ta Mexique wajen kusan 5,000 immigrant. To yanzu tun ma da ya ci zaɓe ya tafi boda, da shi zai fara. Wannan shine agenda kin shi na farko, Trump, immigration, kafin aje bisa kan sauran ababe wanda ya ce zai yi. To yanzu kun gani abu na farko shine economy. American economy kin tana nan tana crumbling. Ha, duk da unemployment kin da ɗan dama dama yanzu dai ya ɗan rage, amma economy American vraiment ça va pas ici. Duka wanda suke yan middle class ne suna jin jiki. Akwai talakawa da yawa waɗanda suna jin jiki. Akwai yanzu bisa kan tsada ta rayuwa na gidaje, waɗansu gidan kwana ba su da ana America, wani kalkashin gada yake kwana, wani irin wannan zai samu wani icce ne ya je ya yi ɗan gidan shi, irin yadda muka ga mahaukata suna yi a Afirka. Mutane American za ku ga nasara akan hanya iya bara, iya nema a bashi kuɗi. Ana wahala, tsananin rayuwa. Mu muke cikin ƙasar wannan mun sani, mu da kanmu muna ɗanɗana kudar mu, muna ɗanɗana ta a hannun su 'yan Democrat kin wannan. Economy kin iya nan iya shrinking ne. To shi yasa 'Yan ƙasa sun gaji, wahala ta kai musu bango. Suka ce to har Democrat ke akwai wanda suka ce gara mu je mu je ma Trump, gara mu je mu je mishi ko ya kawo sauƙi, tun da gashi Democrat kin ba abin da suka kawo. To kun gani kenan, wannan shine yasa Trump iya cikin factor na farko da yasa Trump ya ci zaɓe, economy. Na biyu, immigration. A immigration ya zo iya cewa gashi nan baki suke zawa suna amshe ma Amurkawa aiki, sai a zo ana ba su kuɗi, cheap labor, kawai sai a yi hiring su, Amurka su gaza aiki, babu aiki. To yanzu gashi nan shine na yaƙi, ya ce ga yaƙi ne ya yawa, Democrat ne duka. To ya ce shi kuma in ya hau iko, ce wannan yaƙi na Ukraine, ya ce 24, ya ce zai tsaye da yaƙin. Ya iya ba zai iya ba, yanzu ya hau, sai mu gani zuwa gaba. To wannan ya iya ba zai iya ba, a yaƙin Ukraine ya iya ka compromis. Gabas ta Tsakiya ya iya tsaida shi, wannan bannin tsammani zai iya tsaida yaƙin Gabas ta Tsakiya, saboda shi yaƙi ne na addini. Abinda aka ce addini ne kuma na aƙida, akwai wahala gare shi, akwai wahala gare shi. To akwai wahala gare shi. Kenan Donald Trump ya samu wannan ababe ne, su ne suka sa ya sami iko. Kamala Harris me yasa ta faɗi? Les Democrat sun yi failing kin wannan constituency kinsu. Abinda suka ce za su yi ba su yi ba, sai karerake na baki, sai cacar baki. In aka tahi an hudo wani bill za a yi pass kin shi, Republican su kashe ko Democrat su kashe. To shi yasa duka 'yan siyasa ne aka ma tawaye zaɓen Trump, saboda har akwai Democrat da sun je sun jefa ma Trump. Kenan 'yan siyasa ne aka ma tawaye. Yanzu populism ya remporte bisa kan 'yan siyasa duka, ke sa soit les démocrates ou les républicains, duka sun yi failing kin Americans. So the Americans are very angry, c'est-à-dire bad policy kinsu duka na duka les deux partis, shi yasa aka je aka zaɓi Trump, tunda babu wata alternative. Kowane parti kin kansu ne suka sani, special interest su ne suke zuwa su mamaye su, da big big corporate da sauransu, duk su ne duka circle kin Washington. To yanzu wannan shi yasa Trump ya samu galaba a bisa kan su wa'annan les politiciens la bad policy na Democrat. Democrat ta kasance abin da suka yi focusing shine wani su yi bridge kin gap, gender inequality, wane ne, haraka ta racism, haraka ta bigotry, kama abibiya na wannan abu na kamar irin Trump, abubuwan da yake na zage-zage da abubuwa dai na wani kabilanci da na wani waye da na bisa kan harkar LGBTQ plus kin nan da saura, shi suka yi dogara da shi suke ta yaƙi na libertarianism kinsu da sauransu na barin wannan. To wannan kenan, liberals su suka faɗi, yanzu populism shi ya ci. Su kuma liberals wanda suke yan Democrats ne da sauransu suka bi wannan abubuwan nasu. Ɗan ƙasa suka ce kai, ba mu damu ba da wannan, mu wanzu ga haraka ta kuɗi, ga mortgage yayi tsada, ga rent yayi tsada, ga waye, abinci sun yi tsada, ga gas yayi tsada, ba ka gara mu je mu je ma Trump. To wannan shi yasa economy su wancan bad policy kinsu ta kada su da karerake da suka yi ta promise promise ba su tenir kin shi. Kuma Democrat suka je suka ƙara jefa ƙasa cikin bala'i, yaƙin wannan na Gabas ta Tsakiya da su suka je suka yi ta taimaka ma shine in yahu iya zuwa suna bashi armament, suna bashi aid, ana kashe Palestinian, Laraba diya musulmi na Michigan, saboda shi suka jefa ma Trump. Wanda kuma musulmin ma sun ma nema su yi approche kin ita Kamala kin ta kire savuwar kin musulmi. Hal akwai wani imam da ya zo gurin campaign kin nasa a Michigan suka kore shi. Trump ko ya zo gurin musulmi, ya je sami imamai, ya zo ce kawai a zo kawai, shi babu damuwa, zai tsaye da wannan yaƙi da Isra'ila. Duk abin da aka mishi ce ya iya, ya iya, yanzu ya ci, za mu gani. To yanzu Ukraine ya ce an 24, ya ce 24 hour, ya ce "I will stop that war." Eh, ya faɗi haka. To yanzu we will see. Eh, wannan promise kin da ya ɗauka ya iya cika ta, ba zai iya ba. Wannan a nan ne gizo ke saka. To wayannan duka ababe da na janyo muku su ne suka sa Trump ya ci. Kamala Harris, bad policy kinsu, yaƙi kuma da wannan abin da suka ba su yi focusing ba ga matsalar da 'yan Amurka take damun su. Matsalar da take damun Amurka ba ita bace suke focus. Sun yi ta karerake cewa za su yi canceling kin student debt, wannan bashi da ake bin 'yan lakwal wanda suke zuwa suna jami'a ko wani mi, wani sai ya shekara 20 kafin ya biya bashin da ake bin shi. Amurka karatu tsada gare shi, suka hana karatu ya yi arha dan 'yan ƙasa su je su yi karatu, suka wawantar da su, ba su zuwa su yi karatu a jami'a. Mutum daga ya kare high school zai je nemi aikin shi, ba zancen ya tafi college.
College in ka tai loan za ka ɗauka, in ka ɗauki loan bashi za a yi ta baka. Ga credit card, bashi ya musu yawa, sun danne talakawa da riba da bashi na bankoki da sauransu. Ba Amurki za ka ga iya suicide kin kanshi, suicide ya yi yawa, mutane suna kashe kansu, su ɗauki bindiga su kashe kansu. Babu gida, kana da iyali, ka gaza wannan samun gidan kwanci, mutane suna yawo a cikin titi suna kwana. To wannan shi yasa suka je suka ga kawai gara su je su zaɓi Trump. To wannan shine Democrat ba su da wani abin da policy na kawo ma 'yan ƙasa sauƙi talakawa, suka je bisa kan abin LGBTQ da wani wane ne da yaƙi da sauransu. Trump ya zo ce zai tsaye da yaƙi, kuma harka ta a wannan harka na LGBTQ da wani mi suka ce su babu ruwansu. Trump ya ce babu ruwan shi. To harka ta abortion shine da suka so su yi amfani da shi. Trump wannan shi ma ce babu ruwan shi, tunda ya sa judge da ya sa Supreme Court judge lokacin da yake iko, ya sa wajen guda uku, suka samu akwai state state da aka sa wata luwa na gashi da suna avortement, wanda mace in kina da ciki wa to a nan kin shiga uku, dan an samu complication ma ba za a yi ba, ba za a zubi da shi ba, sai dai ki mutu, tunda akwai diya da suka mutu. To shi yasa waɗansu suka ji gudun wannan policy kin nashi. Amma duk da wannan da suka diba suka ga talauci ya yawa, suka ce gara su jefa mishi. To Kamala Harris nan ga ƙasar ils sont pas prêts gaskiya pour une femme da zama gashi da suna president. Wannan shine kamar irin maganar da can baya muka yi da dan uwana a taka, ya ce eh ina gani. Na ce to kuma eh wallahi ina ga iya da gaskiya, paske ana akwai magana Amurka ba su da shawar su ga mace ta zama president a ƙasar su gaskiya. Wannan shine, wannan ma ya paralyze kinta da policy kinsu su Democrat. Da su Democrat Party ne wanda bai zuwa yaƙi, amma yanzu ya koma parti va-t-en-guerre plus que les républicains. Da républicain aka sani da zuwa yaƙi, amma yanzu Democrat su ne les va-t-en-guerre. Voilà, Amurka kuma sun ga wannan yaƙi ba abin da ke kawo musu sai talauci, sai kunci na rayuwa. Kenan ga wanda ya zo ce zai tsaye da yaƙi 24 hour na Ukraine, ya ce kuma Gabas ta Tsakiya, ya ce nan ma zai kawo ceasefire da sauransu, duka ya musu promise. Trump dan business ne, ce muku babu ruwan shi. Shi yanzu duk abin da zai kashi iko ya faɗa, ya iya yi, ba zai iya bai, wannan Allahu a'alam, sai mun gani. Wannan ita ce nan ne gizo yake saka. Ba zan taɓa ba tsammani zai iya tsaida yaƙi na Gabas ta Tsakiya saboda yaƙi ne na addini, amma na Ukraine ana iya samun wani abin ne ga compromis. Ya iya ce ma Zelensky, to kai zancen ka shiga OTAN babu, amma kai kuma Putin, ƙasashe wanda baka kama ba ko wanda kake shirin kama kai sai ɗakin su. Donc voilà, inda kuma Putin ya riga ya kama, kai Zelensky ba abin da zaka kawo, haƙuri zaka yi, Putin ba zai maida su ba, amma za a yi ceasefire. Voilà, kai kuma babu zancen ka shiga NATO. Wannan kawai kai sun yi, babu zancen wani NATO, tunda wannan promise ce wanda aka yi tun lokacin da Mur de Berlin ya faɗi. Tun lokacin da Mur de Berlin ya faɗi, promise kin da su 'yan OTAN suka yi ba za su yi étendre kin OTAN ba a l'Est. Don kenan yanzu kuma suka koma suka yi, suke so su yi wannan. To shi yasa Putin ya tashi wannan yaƙi da yake yi tare da shi da Zelensky. Kuma Zelensky suwa suka kashi? Amurka suka kawo shi. 2014 lokacin da aka yi annexe kin gashi da suna Crimea, to a lokacin nan kuma hallo suka zo suka yi engendrer kin wani kudeta a nan, suka kawo shi Zelensky, su Hillary. Tunda Zelensky shi menene? Zelensky sai ta yan comedian suka ɗauko suka kawo, kuma sai yan juif, bai Yahudi ne shi ma. To wannan shine ga wanda suka kawo matsalar, 'yan Democrat su suka kawo matsalar wannan ta Ukraine da Rasha. Kenan su ne suka koma va-t-en-guerre yanzu, duk wani conflict kenan su suke haɗa shi. To mutane suka gane da wannan, suka ce to gara mu je mu je ma Trump. To kenan Trump iya a samu compromis yaƙi na Ukraine da Rasha, saboda shi amini wannan Putin ne. Putin ai kun ga a lokacin wani conversation kin shi da aka tambaye shi a game da zaɓen America, ya ce a shi iya gani Kamala, voilà voilà, kamar yayi dai endorsing kin Kamala a cikin magana, ya ce elle est intelligente, wane ne kuma elle sera à la hauteur. Ba na bane, siyasa ce. Putin il est très malin, saboda in ya fito ya ce a Trump kaza kaza, dama wancan karan an ce ya yi meddling a cikin election kin Amurka, shi ya favoriser kin Trump ya ci. Trump ko a wancan karan ma fatkarsu ce. A yanzu ma suke ta suka yi underestimating kishi, suna tsammani a kaza kaza, ko da suna tsammani za su iya yin wancan yanda suka yi tare da Biden. To yanzu Trump sai musu wayo, tunda Putin da ya faɗi haka nan dubara ce. Trump mutumin shi ne. Trump iya son harkar Putin. Trump baya son yaƙi. Iya tsoron yaƙi haka, tunda shi ɗan kasuwa ne, kuma ya san in ana yaƙi kuma shi kuma harkoki business ba za ta yi ba. Kenan baya son yaƙi, wannan gaskiya ce. Trump baya son yaƙi, kuma a circle shi duk wanda yake son yaƙi tahiyarsa ba za ta yi ba. Saboda haka ya yi fire kin Wani gashi da suna abin da ya shahi National Security Advisor kin shi wanda ake cema John Bolton, lokacin da iya shugaban kasa. John Bolton kin nan mutum ne mai son faɗa, mutum ne mai so aje a yaƙi. Shi wannan kawai shi aje a yaƙi ne. Shine Trump ya ce da gagan shi iya da mustache wara, ya ce da gagan shi kawai ya ce iya jin warin bindiga ne, saboda ya ce kawai daga ya zo zai kama matsala. Ya ce daga an zo ana wani discussion, in dai ana so a yi wani, in ya ga John Bolton to ya san kawai zai aje yaƙi. Kenan Trump baya so a yi yaƙi, wannan baya so a yi yaƙi. Su John Bolton ba su ji daɗi ba da Trump ya ci. John Bolton ya so a ce Democrat suka ci, a ci gaba da yaƙi. Taw yanzu a cikin circle kin Trump akwai diyan da bisa son yaƙi, kamar in ka ɗauka akwai wannan journalist kin abokin shi ne Tucker Carlson, wanda shi baya son yaƙi. Kuma akwai Tulsi Gabbard, wadda da ita wannan Tulsi Gabbard kin ita ma El India ce, ta yi running for president lokacin Party Democrat, don ka bata ci ba mai, amma ita vraiment tana da idée wanda ita ma ba ta son yaƙi, ita ma soja ce amma ba ta son yaƙi. To ta yi rejoindre kin Trump saboda tana partager kin idée guda da Trump a bisa kan zancen ba za a ji yaƙi ba. Ta je ta kama ma Trump. Taw akwai John F. Kennedy Jr., Robert Kennedy Jr., dan wannan gashi da suna neveu kin John F. Kennedy, dan uwan shi kwa. To shi ma yanzu yayi allié da Trump, duka suka kama ma Trump. Shi ma mutum ne wanda iya son kamar baya son harkar shi kuma cuta da ake yi a game da musamman irin wannan allura da ake ta kashe mutane. Lokacin coronavirus ya fito ya yi magana, ya ce corona dama scam ne, kuma wannan allura da ake ma corona depopulation ne, ana so a yi depopulation duniya ne. To yanzu ƙarshen ta Trump shi zai ba harkar healthcare da sauransu da FDA da wani waye. To shi yasa su kuma wannan abin da yan deep state su ne suke tsara wannan abin kenan, shi yasa suke combatar kinsu. To wannan shine duk wannan administration kin Trump ce, babu ruwanci da yan siyasa. Duk wanda ya gani zai iya janyo shi ya je ya sa shi cikin administration kin shi, in ya san dai bai shiga ba cikin wannan circle na establishment. To yanzu yanayi da zai sake a game da siyasa ta duniya, musamman abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, shine na ce yaƙi na Gabas ta Tsakiya, Trump, ban na tsammani Trump zai tsaye da wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya. Saboda mi? Saboda Trump aminin Netanyahu ne, kuma Netanyahu suna nan sun yi ta addu'a Allah sa Trump ya ci. Yahuda diya suna son Trump ya ci, saboda Trump iya cikin wanda yake supporter kin Yahuda, AIPAC, wanda suke su ne lobby na Yahudawa, tare da Trump suke, su suke bashi taimako, suna bashi taimako, suna bashi gudunmuwa. Bayan haka Trump sirikin shi wanda yake arman ɗiye shi Ivanka Trump, Jared Kushner, wanda yake Bayahudi ne, wanda wancan karan iya cikin advisor kin Trump da ɗiyar ta Trump suna cikin administration kin Trump. Voilà. Don ka waɗannan shi kuma wannan Jared Kushner kin abokin MBS ne, wannan me ake ce mishi, yarima na Saudi Arabia mai jiran gado, aminin shi ne, tare suke badakalarsu da sauransu. Da haka shi wannan sai su sa ido a yi ta kashe Palestinian, babu ruwansu. Saudi Arabia babu ruwanta da Palestine. Abinda su ya sha musu kai kal Iran ta zama super power, ita ce kalubalen su Iran ce. Amma dan wani harkar Gabas ta Tsakiya ba su taɓa baka musu wani taimako na wani agaji, na wani makamai, na wani wane ne. Kawai duk wannan, duk wanda ya ce ma Saudi Arabia tana kama wani Palestine wani agaji na soji na wani waye, ƙarya ce wannan, ƙarya ce. Wanda suke kawo musu agaji su ne Iran. To yanzu Isra'ila daman tana jiri Trump ya zo saboda su samu dama su je su kai hari zuwa wannan nuclear site na Iran ko kuma oil field kinsu, su je su yi bombarde kinsu da sauransu. Wanda tun zamanin Trump na ce muku aka yi inventan wata technology wanda da ita ne za a iya zuwa ko wani hari ne aka yi. To Trump aminin Netanyahu ne, wa san abin da zai faru? Ya ɗauki promise kin shi da ma musulmi, ba ni tsammani Trump zai bi musulmi ya bar Netanyahu. Ya je yaudara ne dan ya samu vote kinsu, ya samu vote kinsu. To yanzu za mu gani dai. Time will tell. Lokaci zai gaya mu. Na Ukraine ana iya samun compromis. Wannan na Ukraine ba da tantama iya samun compromis saboda mutumin Putin ne, iya tsoron harkar Putin, ba zai hau Putin ba da garaji. Da haka kenan mu AES alhamdulillah hankalinmu ya kwanta saboda mu allié kin Rasha ne. Trump ya je ce kai mu wani abubuwa babu wani wannan kuma base militaire nasu Trump ya iya huddo su duka a yanzu zai wahala. Wanda suka tafi a yanzu, wanda suke tsammani ba Trump zai huddo su zai kaza kaza, je ne pense pas. To yanzu wannan shine al'amura dai, za a samu dai yanayi, za a samu sauye-sauye a game da siyasa ta duniya.
Wannan election kin shi zai impacte kin duniya ne. A game da Europe, Europe hankalin ya tashi, Macron hankalin shi ya tashi, ya tara taron gaugawa na cewa a zo maza maza ga al'amarin wannan. Yanzu ga Trump ya zo, Trump dama iya mena sai zai fita daga NATO, zai fita daga OTAN. Kenan yanzu Europe wa gashi sun cuci kansu, yanzu sun je sun bi America, yanzu gashi America, Trump ya zo, yaya goban su za ta kasance? Suna nan sun shiga cikin darura, sun shiga cikin damuwa. Shine wannan Macron ya ce to mu samu mu ma kanmu wa'azi. Ga Trump, kun san wa Trump il est imprévisible, kuma haka ne, Trump il est imprévisible. Voilà, Trump a bisa kan Twitter zai iya ɗauko wata abin ne, wata doka ya ɗora kawai a Twitter, iya kwance saman gadon shi, saman zai ɗauki telefon kin shi kawai ce yayi fire kin wani. Haka yayi fire kin John Bolton, haka yayi ta fire kawai, iya zamane kawai he ce yayi fire kin wani, he ce yayi fire kin wani. Iya saman Twitter zai ce to France wa yanzu na sa muku wannan tax kaza kaza kaza. Haka zai ta kamar wanda la fois passée da suka yi da Macron. Wancan la fois passée da Trump yake iko, kirayi Macron. Macron, voilà, ya ce you know that guy Macron? Ya ce from France. A game da van kin shi da wani waye waye, ya ce ya kara mishi tax 100% zai biya, ba wani 25%. To ina ga wannan tsoho ne na lokacin da yake iko can, ba sabo ba ne. To don voilà, kenan yanzu Europe ciki ya ɗuri ruwa, France cikin su ya ɗuri ruwa. To wannan shine wannan abin da yake faruwa kenan a game da wannan al'amari na zaɓen Trump. Barkan bata lokaci in shiga da a gaggauce abin da ya shahi AES yanzu a game da wannan. Yanzu Trump ya ce zai tsaye da yaƙi, za mu gani. Time will tell, lokaci zai gaya mu. Ya iya tsaye da duka wannan yaƙi? A'a, ban tsammani. Me na Ukraine ina gani a iya samun compromis, amma na Gabas ta Tsakiya zai wahala Trump ya tsaye da shi, saboda aƙida ce, yaƙi ne na addini. Kuma Trump waɗanda suka bashi da yawa, waɗanda suka bashi goyon baya su ne les chrétiens, les évangélistes. Évangélistes kin wannan kuma su ne supporter kin Israel a nan, saboda wannan leur valeur judéo-chrétienne kin nan. Trump zai bar su ya kama musulmi yan Michigan da suka je suka jefa mai? Trump dan business ne, babu ruwan shi, zai iya faɗin komai, amma a cikin kaso 100 da abin da ya promettre, in ya yi ƙoƙari ya yi kaso 20 ya yi ƙoƙari. Wannan shine nake gaya muku. Tawo, Allah ya sa mu dace, kuma time will tell, lokaci zai gaya mu. Mu ci gaba yanzu a game da wannan matsala wadda take faruwa a game da wannan a cikin AES, musamman wannan yunkuri da ake na juyin mulki, amma bawan Allah wannan gashi da suna Ibe Ibrahim Traore. A yaushe ne ma, ko yau ne ko jiya ne, na gani ana nuna cewa akwai waɗansu wanda aka so a yi comploter, a yi kudeta, an ba su 5 miliyar waɗansu sojoji. Mai alhamdulillah sun tona asiri, suka gaya ma supérieur hiérarchique su ga abin da yake faruwa, suka ce il faut jouer le jeu dan su yi traquer kin mutanen. Suka samu kuɗin kuma aka kama mutanen. Kenan alhamdulillah. To wannan kuɗi ba ku gani yanda kaskanci ya kai ma bakin mutum. Wa yanzu ala dole yanzu a cikin ƙasashen wannan namu ake nema, wa'an suke nema su ga sai sun kai hari a cikin waɗannan ƙasashe, musamman 'yan ƙasashen baƙaƙe ba nasaru ba. Ya wani zai zo sai ka zo ka tarwatsa ƙasarka? Ya wani nasara zai zo, wani irin kuɗi ne za a baka ka zo ka tarwatsa ƙasarka? Miliyar kin banza me za ka ci ka zo ka ma ƙasar ka bala'i? Nasara ko kurɓi da zahi sha ba za ka je ba ka tare shi da wannan tayin, ka bashi kuɗi ka ce zo yi wani abu a ƙasar shi ya lalata ƙasar shi. Sun yi mu patriotism duk da irin abin da suke yi. To Allah taimaka, Allah kiyaye. To yanzu shi Kaka Debi ya nuna cewa zai fita daga wannan multinational abin da wannan la force multinationale mixte kin nan da aka yi can lokacin da dan su yaƙi Boko Haram tsakanin donc Nigeria da Niger da Kamaru donc da Chadi, suka yi wannan force multinationale mixte kin nan, wanda lokacin nan wanda suka yi initiation kin wannan shine donc Muhammadu Buhari da shi Paul Biya da Muhammadu Isufu da shi Idriss Déby le défunt. Suka zo suka yi wannan abun saboda Boko Haram ta addabe su a lokacin nan, suka zo suka yi wannan abun. To sakamakon wannan abin da suka yi a lokacin nan, sun samu sun fatattaki Boko Haram. Horon shi bata ji daɗi ba, saboda Faransai tare da Boko Haram suke, mutanen su ne, allié kin su ne, proxy kin su ne. To kai kaga babanka ana aka zo a bisa kan wannan al'amari, a bisa kan hilin daga, mutanen nan suka je aka yi complot aka kashe shi. To kai yanzu tun lokacin da aka yi zaɓen shi nace ina ga zai dawo AES ya kori le Français là, ya ki kori Français, shi ya ƙi yin da'a ga AES 100%, ya ƙi da'a ga Faranshi 100%, ya zama muzabzabi na baina zalika. To shine yasa a lokacin da na tura sako en français nace isa a kunnen shi, Kaka na ce mai il est grand temps ya dawo ya zo shiga AES, amma yanzu ya yi mai na sai ma ya ce a bari zai fita daga wannan. Da dama wannan force kin da aka yi wani multinational mix iPhone tom ce tana aiki, akwai wani état-major, akwai wani waye, babu wani structuration, ya rien, ba wani financement ba. Kuma financement kullum wai in aka yi sai a ce tura za su ba da. Ya tura za su ba ku financement kuma hallo su gaza samun leverage a bisa kanku? Bai yiwuwa. Ba za ku yi finance kin abubuwan ku ba. Union Africaine morte, CEDEAO morte, ko ina gashi da suna abin da wannan abin da les organismes la namu da sauransu duka ils sont infectés par les Européens. Ha, to ya za a yi mu mu ci gaba? Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Dole ne sai mun tashi da kanmu. Duk ababe da za mu yi, in ba mu za mu yi finansan su ba, wani zai zo ya finansan shi, ai kuma shine zai faɗa a ji. Wanda aka yi ta G5 Sahel kin ma iPhone ta mu ce bata yi démarrer ba. Saboda mi? Saboda France ta yi saboter kin abin. Lokacin da suka je suka yi G5 Sahel, su Muhammadu Yusuf sun nemi a samu a wannan su samu su ma su tackling kin wannan terrorism kin nan. Menene aka yi? Horon shi Macron ya zo ce a to wannan c'est une très bonne initiative, amma on va vous apporter vraiment un financement, waye waye. Daga nan ya hana su, tun da ya ga sun fara ganewa matsalar, za su je su yi yaƙi da kansu. Kawai shi kenan yanzu Saudi Arabia ta zo ko ta ba da financement ne, ƙasashen Laraba ne, ga Saudi Arabia ce ko ce ko 500 millions ne suka ba da ko 200 millions, na mance shi firkin. Voilà, aka cinye kuma hallo shi kenan bata yi démarrer ba. To sabotage ne ai. To yanzu da suka ga AES sun gane suna nan suna combat na gaske, to yanzu horon shi suna duk yanda za su yi su ga sun tarwatsa AES. Kun gani yanda suke amfani da Tinubu da Nana Akufo Addo, kamar yadda na muku bayani satin da ya wuce a cikin fashin baki da ne. Nana Akufo Addo da Tinubu su ne manyan aliyakin su na neman tarwatsa AES. Na ce mu kula da su. Nana Akufo Addo shi zai ba 'yan Burkina wahala. Duk wani abubuwa da za a yi na hare-hare yanzu daga Ghana ne. Ghana za ta ba Togo, tunda su ma warning ne ake musu, tunda an ga suna zawa sun yi training da su da 'yan Chadi. To an yi ta kai musu hare-hare, an kai ma Togo, an kai ma Chadi, amma sun gaza ganewa. Ku zo ku yi da'a 100 saman 100, a yi tahiya da ku. An kuna training kin fe za su yi ta kai mu 'yan ta'adda suna ta kashe ku. Sun gaza ganewa. To shi kaka bai mu ba da'a, bai ma ba horon shi da'a. To ya yake so? Ya turo wasu émissaires kin shi sun zo mai me aka yi, Allahu a'lam. To me za su zo su yi? Kai ka gaza shiga. Kai Tiani ya fito ya ba da révélation. Gashi an ba su 100 millions su wa'annan 'yan Boko Haram, horon shi ta ba su. Ga yanda suke a lecture da suke organiser kin kansu da sauransu. An gaya maka a lokacin nan sai ka taso da kanka. Eh, général, na ji kayi magana a game da kaza kaza kaza. To ban sani ba, Allahu a'lam. Sun yi magana da ba su yi ba, Allahu a'lam. Amma gani nake inda sun yi magana da su 'yan CNSP sun ba shi shawara. Kuma 'yan CNSP ils peuvent pas les forcer su ce dole ya zuwa shiga AES. Me ni na tsammani tuni, amma iya nan iya ta hésitation, iya rétropédalage, un pas en avant, deux pas ou quatre pas en arrière. Faransai kin wannan ka kore su, ka zo ka isko 'yan uwanka. In akwai Faransai, matsala ba za ta ƙara ba, ba za ta taɓa ba ƙariya a Chadi, ba za ta taɓa ba ƙarewa. Faransai kin nan a nan Chadi suka kai suka halbe sojin Chadi. A 'yan Chadi suka tashi, amma aka yi wannan kinsu. To dole sai kun kore su inda kuna so ku samu kwanciyar hankali a Chadi. A to yanzu waɗannan su suka zo suka yi introniser kin shi. Allah ya san, Allah kaɗai san abin da aka je suka yi concocter. Dan haka kenan dole sai mun, il faut qu'on soit très vigilant, même avec les Tchad maintenant, parce que vraiment ça commence à me faire beaucoup peur quoi. Tunda mun rasa position kin shi, mun rasa position kin shi. To wannan shine. Yanzu après ça sai magana ta yanda muka gani yanzu Maroko, Macron ya tafi Maroc. Me ya kai shi Maroc? Macron yanzu matsalar shi shine Niger. Kun ga wannan matsala ta Orano da wani mi, duka intérêt français yawanci an hime na sai ke shi a Niger. Ba wata ƙasa yanzu da Macron ya tsana da Faransa ta tsana kamar Niger. Kun ga matsala ta Orano. Orano da suka so su abubuwa, Tchiani ya yi punir kinsu. Aka hana su su hudda wajen 1050 tonnes, suka rasa yadda za su yi. Hanyar Benin ba su ba suka ce a rihe frontière, muka ce to ba ku ba ku sa a rihe. To shikenan yanzu mu ga ta inda wannan kinku zai fita. Suka ce a yi shi par voie aérienne, muka ce a'a bai yi ba, wai a kai shi ko ina na Nibi ko kaza kaza, aka ce musu a'a bai yi ba. Ina suka rasa yadda za su yi. Yanzu horon shi ta shiga uku, ta shiga halin ha'ula'i, suna can crise énergétique. Niger kin da aka rena, zancen Niger ma ba sa yi da wancan shugabanni namu da suka rena, babu ruwansu da Niger ma. Yanda shugabannin mu suke cewa ai wai taimakon mu ma suke sayan uranium. Yanzu gashi suna nema ta kowace hanya sai sun dawo, kuma insha Allah ba za su dawo ba. Faranshi ta kare. Yanzu da Trump ya zo da sauransu za su shiga cikin taitayin su. In aka yi ba su yi ba wasa, aka wani mi suka ce za su wani mi mun shirya da makamai da wani mi, Faranshi ta zo ita kadai mana ta gani.
Wallahi ba za ta kai labari ba, da gudu za ta fita daga AES. Sosai za mu fatattake ta in ta shigo. Allah, a yanzu ko France ta zo mana ta yi attaquer mu. To yanzu da Maroc suke so su yi utiliser, suna nan da Maroc suke concocter. Ita ma Algeria yanzu 'yan NATO sun ta yi. To kuma la fois passée Langley ya ta yi can. Donc vraiment harka Algerie na sani vraiment c'est un peu complexe. Saboda mi? Saboda Algerie ita bata so Niger ta samu matsala. Eh, ta wannan ni na san da wannan. Ina bibiyar live da yawa na Algerian da yawa, su matsalar su da Mali shi ma c'est un conflit d'intérêt. Wannan c'est le bassin de Taoudeni là, c'est ça le problème, parce qu'ils ont investi jusqu'à 400 millions en 2006 bisa kan exploration da harka na wani abin recherche da sauransu. To suna so su samu wannan abubuwa gajiyar nan su ci gaba da samun wannan man na Mali kwa. To da Mali yanzu da Algeria da ita da Mauritanie yanzu su ne suka haɗe ma Mali kai, kun gani. Amma Algeria ba ta so ta samu matsala da Niger, saboda ina gani har wata force suka yi da su ko da Niger ne, don bisa kan frontier da sauransu kwa, na wani patrouille da sauransu. Algeria za ta yi komai ta ga in akwai wani mai nasa a Niger da wani mai ta shigo, saboda intérêt ƙinta kowa san shi. Wannan gazoduc nan da za a yi transsaharian kin wannan, eh, wannan shine gazoduc kin wannan Nigeria, Niger, Algeria. C'est un grand projet wanda Algeria tana tutiya da wannan projet kin. Ita ma Maroc tana so ta shigo don ta ɓata wancan projet kin na Algeria, saboda kun san Maroc da Algeria c'est comme chien et chat, haka suke tun daga guerre du sable da aka yi, eh, suka gwaggwabza bisa kan kasa. Yanzu ma ga wannan contentieux kin na Sahara Occidental, France ta reconnaître, France ta zo kuma hallo yanzu za ta zo ta dan kakkama masu Maroc da sauransu dan ta ga hanyar ita ma da za ta samu ta shigo Sahel. Ba banza ba ne Macron ya zo Maroc ha, saboda Sahel ne zo. To su yanzu OTAN da suka zo an yi réunion sur le Sahel. Ya za a yi réunion, za a yi sur le Sahel, kuma ba a yi convoqué kin AES ba su zo cikin réunion kin Algeria da ita da su ta zamana? Kun ga vraiment c'est un peu flou. To dan haka wannan matsala ta Algeria, in nace zan shige ta a yanzu, babbar matsala ce. Eh, babbar matsala ce kenan, sai dai daga baya, tunda ababe ne vraiment waɗanda suke c'est très complexe. Eh, shi dai nace dole ne méthode d'approche da zamu na Algérie, sai mun yi une méthode d'approche avec une diplomatie, vraiment une diplomatie très solide, parce que ga mu da Mali muna cikin alliance. To Algérie yau ita ya kamata a ce ta shiga AES, in dai har intérêt ta take so ta yi protéger, AES ne kamata. To su suna so su ci bulisi ne tare da Mali, amma Niger suna so su yi coopérer da Niger, saboda a bisa kan wannan complexe pétrochimique kin ma da za a yi na Dosso, ina gani za su shigo ciki haraka na électrification da sauransu. Akwai projet da dama da za su yi wanda na yi ta ji, ba wai a Niger ba, daga bakin Algerian kin nake ji. Algerian kin su suke faɗi duka abubuwan da za a yi. Kamar yanzu ka kama wani Zinder, wani ina, za su yi gine-gine, za su yi ababe. Sun ƙarfafa alaƙar su da Niger sosai, ba su san duk wani abin da ya taba Niger. Amma Mali babu ruwansu. Mali suna nema su déstabiliser ƙinta. Mu Niger kuma ana tahiya na salim alim saboda intérêt kinsu ne. En politique y a pas de philanthropie. Eh, kawai babu wani zancen wani tausayi ne ko wani taimako hakan ga. Eh, chacun défend ses intérêts, c'est ça la politique. To amma nous dole ne sai mun san yadda za mu yi mu fuskanci wannan lamari na Algeria da ita da Mali. Eh, ba wai ina cewa ba a kuntata ma Algeria ko ai wani mai, a'a. Kuma kuka da 'yan ƙasar mu suka kajiya, dan uwana Muhammad Ataka ya kawo 'yan Niger da ake walakanta Algeria. Dole ne haraka wanda ta shahi Niger da Algeria, yanzu tunda muna haraka mai kyau, alaƙa mai kyau, ya kamata Algeria a wannan, duk da yake Algeria na ga suna défendre, suna cewa ko a cikin immigrant na Algeria ai 'yan Niger kamar 'yan uwansu ne, waye duka dan suna son harkar Niger ne. Kenan ambassadeur kinmu na can da sauransu, dole ne duk waɗansu matsaloli dole ne a yi pripalo, kamar yadda dan uwana Ataka ke huɗu, pripalo, pripalo Algeria. 'Yan kasan mu ha vraiment ba ma son duk abin da ya taba 'yan kasan mu da walakanci da sauransu. Ga koke koke da ake kawo, kun ga yanzu yanda muke alaka da mu da ku, babu wani Algerian da muke walakanta. Niger mu ban mu walakanta kowa. To dan haka mu ma 'yan ƙasar mai kasance kalmar duk wani wata ƙasa da za ta riƙa walakanta 'yan ƙasar mu. Nan ne Amurka ai ta yi nisa. Amurka duk inda ba Amurka ya je, in ka taba shi ya je ga ma ambassador, to kowane ne sai sun zo sai sun yi magana da sai kun shiga kawal wando guda. To mu ma ƙasar mu yanzu sai un pays souverain. Eh, waɗannan 'yan ƙasar wannan namu muna kimanta su duk inda suke a duniya. Mu san 'yan Niger inda suke, vraiment ils sont respectés, tunda ɗan Niger ni na san bai shiga cikin wani abu na badakala. Wannan na shaidar ɗan Niger, ba inda zaka samu ɗan Niger da sata ko 419 ko wani abu. Salihin bawa ne mai neman abincin shi na halal. Wannan shine ɗan Niger. To Allah sa mu dace. Dan haka Algeria dole ne Sai mun samu une méthode d'approche, musamman une diplomatie très solide, don ka a wannan matsala da su da Mali, muga in mun iya shanyo kanta. A lokacin nan za mu samu kwanciyar hankali har da Malikin, saboda su Mali ba za su iya baiwa hutuwa su ce a su shiga katsalanda a bisa kan harkar Niger. Ina gane, ina ga activists su suna magana fa, mais je sens que au fond d'eux ba su so su huto su yi magana. Ina ga activists su suna vraiment suna manifester kin wannan un peu ce mécontentement là, je pressens ça. To kuma na san gwamnatin mu, na yarda da su, tunda la fois passée da premier ministre Lamine Zeine ya ƙara jaddada musu cewa vraiment iya so Algerie wannan su yi clarification position kinsu da Mali, saboda gashi wanne dans une alliance. Ya musu magana vraiment d'une façon vraiment diplomatique, ya musu ita, ya kwatanta musu ga kun gani dai alaƙar da muke da Mali, kuma vraiment ban mu jin daɗi abin da ke horowa da ku da Mali. Kenan menene matsalar? Ku zamana, miye matsalar? Wannan ba san dai tawo dai nake ne, ya za a yi kowa samu rabon shi, sai a zo a zamana a yi départager, a yi tahiya tare. Algeria kin ke menene matsalar ki? Yau Algeria ke kamata ma a ce ke shiga AES. Tau tunda kina can Maroc ta miki kaza, an yi kaza can, an yi kaza, kuma gobe mu ga yan otan gurin ki, jibi mu ga Langili ya tayi. Akwai matsaloli. Daga baya dai in na samu dama duka za mu gani waɗannan shubuhohi a zo a shige su. Na yi minti 50 ya isa daga nan, kenan zan dakata daga nan. Kaka Debi rétropédalage kin shi taw in bai ba hankali a nan zai je shi zai kai kanshi cikin rami na halaka. Ya yi hankali, Allah kiyaye. Kuma wannan da muka bashi gargaɗi muka ce bar zuwa hilin daga, yake gani mazakuta ne. A'a, ba mazakuta ba ne. Wani suna a ga soji nan wa ya ta hilin daga. A'a, Allah da kanshi ce kalka je kanka cikin halaka. Kai ga hanya nan ka san akwai zaki, akwai hatsari, akwai mutuwa, sai ka je ka bi, ka ce ka tawakkalta ala Allah. Mutuwa ko a bisa kan gadon mutum take za ta ɗauke shi. Yudrukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada ko. To amma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Dan haka kadda mutum ya je wa kanshi cikin halaka. Mutuwa ko a ina kake za ta riske ka. To amma ba a ce baka kai kanka gurin da ka san kana iya haɗuwa da hatsari na mutuwa. Wannan shine sai ka gane. Dan haka addini ma za ka tafi da shi da ilimi ne. Ko maganar wannan da ake cewa na a mutuwa ko a bisa kan gadonka ne, eh za ka mutu. Amma kuma Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kakka je wa kanka cikin halaka. Lalle mun yi imani da haka. Yudrukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwa tana kama mutum duk inda ya shiga ya buya, in ajalin shi ya zo zai mutu. To amma Allah kuma ya ce mi? Dan haka wannan shine shawara ta. Na bashi conseil en français taw, na san kuma in da kun isar mishi da shi. To Allah ya sa ya ji. Wannan zuwa hilin daga ana aka kashe ma'aikin shi. To Allah kiyaye. Aka ce in kunne ji gangan jiki ya tsira. To Allah ya kare waɗannan ƙasashe namu na AES. Allah ya sa zaɓen Trump ya kama mu alkhairi. Trump Allah ya sa fatattaki waɗannan 'yan France kin nan da 'yan Europe kin nan da suke kama matsala. Eh, Allah ya sa fatattake su. Daman shi azzalimi sai azzalimi dan uwan shi. Allahumma adribu zalimin biz zalimin wa akhrijna min bayni aydihim salihin. Allah ka gama azzalimi da azzalimi su daki juna. Allah ka tsamar daga gare su salim alim. Wannan shine addu'ar mu da muke. Duk wani azzalimi Allah ka hada shi da azzalimi dan uwan shi. Mu kuma bayan Allah, Allah ka tsamar da mu. Ƙasashen wannan namu Allah ka kare su. Yanda suke yunkurin su fita daga mulki na mallaka, ya Ubangiji Allah ka kare su. Allah ka ba mu ikon huta daga cikin wannan ƙalubale. Duk wani tarko da suke mumu, duk wani makirci da suke mu, Allah ka maida musu shi. Duk makircin da suke, Allah ka maida musu shi. Saboda France tana nan ta rantse sai ta zo ta ga bayan waɗannan ƙasashe. Mu kuma mun rantse mun ce insha Allahu Ubangijin da ya halicce mu iya tare da mu. France za ta walakanta, yanzu ma za ta fara ganin walakanci. Ba Trump kin da ya zo ba, yanzu gare su zai fara. Kuma wannan abu duk da suke nema su yi, insha Allahu ba za su ci nasara ba. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Allah zai maida musu makircin su. Mu ci gaba da addu'a kamar yadda nace muku, yaki bai kare ba. Allah ya kare waɗannan ƙasashe namu. Wannan gwamnati na CNSP, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya haɗa kansu, Allah haɗa kan 'yan ƙasar Nijar baki gaba ɗaya. Waɗanda suke nema su kawo rabin kai a cikin ƙasar mu, to Allah maɗaukakin sarki ya walakanta su. Duk masu nema su kawo wannan tarwatsa ƙasar mu, ko masu nema su kawo annamimanci, ko su kawo wani abu duk da zai kawo matsala, to Allah mu maganin su. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga dakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.